La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Taqumul laila, ban koji an bani labarin cewa watan kullum azumi kake, kullum azumi ba, kuma kullum dare qiyamul layl, kullum dare qiyamul layl, dini azumi, dini azumi, kamar ko ba bani labarin haka ba. Kaga can kuma taurawa sun dan yi jayayya, wasu ce a azumi yake, wasu ce a ba azumi yake, wasu ce azumi yake, wasu ce ba azumi yake. Yawma Arafa, ranar Arafa, fa arsalat ilayhi bi hilabin, sai ta aika gare shi bi hilabin, da irin ɗan ƙwaryar nan da ake tatsan nono da ita. Ƙwaryar ta magana. In na ce na sayan ma, baka ce ka karɓa ba, wato shi kenan daga baya baka dama ka ce ka karɓa saboda an rabu. Don haka yanzu a tafarruku suka ce to misali shi in na ce wani na sayan ma, ka ce ƙabiltu na karɓa, ko wani ina so ka sayan man da abun nan, kai ne sai ka ce غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na littafin Sahihul Bukhari. Muna fatan Allah ya mana muwafaqa da abin da za mu karanta, Allah ya mana muwafaqa da abin da za mu saurara.
آمين. آمين.
Allah sa abin da za mu karanta da saurara ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira.
آمين.
Kamar sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yau muna 1 ga watan Zulhajji, a hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama 1440 daidai, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2019. Muna cikin kitabu fadli Lailatul Qadr, babi ko littafin da ke bayani akan fadlan Lailatul Qadr. To a ciki ne muke insha Allah za mu tashi a babin da aka kwana, shine babu taharri Lailatul Qadri min fil witri min al ashr al awakhir. Ma'ana babin da ke magana akan hadisan da suka zo cewa a dakaci ko a kardani ko a nemi Lailatul Qadri a cikin mara na goman ƙarshe na Ramadan.
حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثني ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد بن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في رمضان العشر التي في وسط الشهر، فإذا كان حين يمسي من 20 ليلة تمضي ويستقبل 21 رجع إلى مسكنه، ورجع من كان يجاور معه، وأنه أقام في شهر جاور فيه الليلة التي كان يرجع فيها فخطب الناس فأمرهم ما شاء الله، ثم قال: كنت أجاور هذه العشرة، ثم قد بلاني أن أجاور هذه العشر الأواخر، فمن كان اعتكف معي فليثبت في مكتبه، وقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها، فابتغوها في العشر الأواخر وابتغوها في كل وتر، وقد رأيتني أسجد في ماء وطين، فاستهلت السماء في تلك الليلة فأمطرت، فوقف المسجد في مصلى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة 21، فبصرت عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم ونظرت إليه انصرف من الصبح طينا وماء.
حدثنا إبراهيم بن حمزة حدثني ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال وأن وات الإمام البخاري إبراهيم بن حمزة يا تدمو قال حدثني ابن أبي حازم، يجي ابن أبي حازم يا تدني والدراوردي عن يزيد عن محمد بن إبراهيم يا جد محمد بن إبراهيم بن حارث التيمي شيكما عن أبي سلمة دقى أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد شيكما دقى أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يجاور في رمضان الأشهر التي في وسط الشهر. Yace manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana itikafi goma tsakiya a cikin Ramadan. Yujawiru bi ma'ana ya takifu, yana itikafi, domin an fassara itikafi mujawara, wasu kuma suka ce itikafi daban mujawara daban, amma dai an fassara shi da ma'anar itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tarewa masallaci da niyyar itikafi a goma tsakiya. Fa idza kana hina yumsi min 20, a lokacin in ya wata yammaci ya kai yamma daga 20, kwana 20 kenan, yini da 20 ya cika lai shine idza kana fa idza kana hina yumsi min 20 laylatan tamdi, lokacin da kwana 20 suka shuɗe, ma'ana a ranar 20, wa yastaqbilu 21, ana gobe 21, kaga daren 21 kenan. Raja ila maskanihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai komo gida. Wa raja man kana yujawiru ma'ahu, duk waɗanda suke itikafi ma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, raja za su dawo gida. Wa annahu aqama fi shahrin, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam aqama ya fi shahrin, a cikin wani wata, jawara fihi laylatan allati kana yarji'u fiha, daren da ya saba dawowa a ciki, to jawara sai ci gaba da itikafi, shine makotaka fihi a cikin wannan daren wanda yake dawowa a cikin. Fa khataban nasa, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi khutba ga mutane, fa amara ma sha Allah, ya umurce su da abin da Allah subhanahu ta'ala ya so ya umurce su da shi. Sun qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin khutba ya ce kuntu ujawiru hadhihi al-ashra, na zama ina yin itikafi, ma'ana makotakar masallaci, tarewa masallaci, watan a wannan goma. Sun maƙad badali an ujawira hadhihi al-ashra al-awakhira, sannan al'amari ya bayyana gare ni, aka ce ko ta fuskar wahayi na Allah ya ku mala'ika ko kuma na ilhama ne, sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam Allah ya yi masa, sai ya ga lallai ya yi itikafin goma nan na ƙarshe. Shine badali, al'amari ya bayyana gare ni ko ta fuskar wahayi na ilhama ko kuma ta fuskar wahayi na aikowa. Faman kana li takafa ma'i falyathbut fi mu'takafihi, duk wanda ya yi itikafi tare da ni, ma'ana duk wanda muka yi itikafi nan tare da shi na goma tsakiya, to falyathbut fi mu'takafihi, ya tabbata a wurin itikafinsa. Mu'takafu wurin yin itikafi, kaga wayan larabci kenan. Yanzu da wasalin nan na kaulasa za a ɗauke shi daga sama ya komo ƙasa, ya kuma mu'takifu. Mu'takifu, to shi kuma mu'takifu mai itikafi, amma mu'takafu wurin yin itikafi. Kaga wasali kaɗai ya bambanta su, wannan wasali ƙasa, wannan wasali sama. To shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyathbut fi mu'takafihi wa qad uritu hadhihi al-layla, haqiqa an nuna mani a wannan dare, thumma unsituha hadhihi al-layla, ma'ana an nuna masa lailatul qadr a wannan ثم أنسيتها, sannan aka mantar da ni. Fabtaguha fil ashr al awakhir wabtaguha fi kulli witr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme ta ita Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe na Ramadana, kuma ku neme ta a cikin kowane mara, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 da daren 28 na 29. Na'am. Saboda haka sai ce wa qadar aiki ni haƙiƙa na ganne asjudu fi ma'il wa ina sujada a cikin ruwa da watan ɗinin yunƙulaka. Ruwa an yi ruwa, masallaci ya jike sharkar. To shi ne ma fastahallat as-sama'u fi tilka al-layla, sai ga sama istahallat ta zubar da ruwa, ma'ana ta zubar da ruwa kamar da bakin ƙwarya, saboda yawansu suna da ƙara, suna da sauti, shine istahallat. Eh, ma'ana ta zubar da ruwa kamar da bakin ƙwarya, masu har ƙara suke yi.
فأمطرت.
Fa'amdarat, sai ta sama ta zubar da ruwa sosai sosai, kamar bayani ne na wastahallat fastahallat. فوقف المسجد في مصلى النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ليلة 21. Yace masallacin nan fawaqafa, sai da ya kwarara da ruwa a fi musallan nabi sallallahu alaihi wasallam, inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar nan, sai da ruwa ya riƙa kwarara. Daren 21 kenan. Fa basurat aini, to kuna ku wannan nusar ta ku ya ce fa basurat aini rasulullahi.
نعم.
Sai aini idaniyata da kanta ta gani. Eh, ko ba ce idaniya ba, an sa idan muke gani, amma cewa watan idaniyata ta gani, to wannan shi ne cewa idaniyata ta gani, to kamar takidi ne. Idaniyata ta ganin man annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, nazartu ilayhi, na kalle shi, in sarfa min as-subh, yana juyowa daga sallar asuba, wa wajhuhu mumtali'un dinan wa ma'a. A lokacin fuskar sa ko ina an ka diba za ka ga watan ƙasa, shine tabo na ƙasa da ta jika. To annabi sallallahu alaihi ya sujada, za a ga a hancinsa akwai ƙasa, a goshinsa akwai ƙasa, ko ina dai shine mumtali'un dinan wa ma'a, kuma ko ina jike saboda ya sujada a cikin ruwa, alaihi salatu wassalam.
حدثنا محمد بن
To mudabaka dai a nan, fabtaguha fil ashri al-awakhir, ku nemi wato lailatul qadri a goman ƙarshe.
حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التمسوا.
Ha wa haddathani Muhammad qala akhbarana Abdatu
أخبرنا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال: التمسوا. حا وحدثني محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. الإمام البخاري رحمه الله يأتي حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يا تدعو قال حدثنا يحيى، يتي يحيى يا تدعو شيني يحيى بن سعيد القطان يا تدعو عن هشام، يا جدغا يا تقول هشام بن عروة قال يتي أخبرني أبي، يتي بابانا يا باني لاباري Daga Ummul Aisha radiyallahu ta'ala anha da Allah tabbata gare ta, عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال, واتن عن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم daga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ita kuma Ummul Aisha daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace qala ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce iltamisu, ku nemi lailatul qadri. Eh, kaga ba a faɗi me za a nema ba, ce iltamisu. Eh, to saboda haka sai ya riƙe wannan isnadi kuma zai kawo maka wata hanya ta daban, sai ce ha tahwil sanad, ma'ana riƙe wannan hanya in ƙara maka wata hanya. Don haka sai ana fin riwaya akan riwaya sai ce wa haddathani, kaga wancan haddathana, amma wannan da ifradi wa haddathani. Al-imam Bukhari ya ce watan Muhammadu ibn Musanna, wasu ka ce Muhammad ibn Musanna ne shine watan wa haddathani ne.
Namu babu wawu.
Babu wawu, idan haddathani kawai.
Ba hali.
Babu mahali. Ta lallai wannan kaje da yake ha wa haddathani, saboda ya haɗa riwayoyi duka daga Muhammad ibn Musanna ne, amma suna da bambanci. In an diba hanyar farko, Muhammad ibn Musanna, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, sannan Hisham ibn Urwa, kaji hanyar ta farko. Amma hanya ta biyu har wayo ne daga Muhammad ibn Musanna, amma daga Abdatu ibn Sulaiman. Kaga bambanci. Kaga wancan daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shi Muhammad ibn Musanna daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shi kuma daga Hisham ibn Urwa. Amma hanya ta biyu, Muhammad ibn Musanna daga Abdatu ibn Sulaiman, sannan Hisham ibn Urwa. Kaji hanya ta biyu kenan. Wasu ma suka ce shi wannan wa hanya ta biyu din ba Muhammad ibn Musanna ba ne. Eh, ba Muhammad ibn Musanna, Muhammad ibn Salam ne al-Bikandi. Muhammad ibn Salam ne al-Bikandi. Na'am. قال به قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاور وحدثني محمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يجاور في الأشهر الأواخر من رمضان. أم المؤمنين عائشة تجمع صلى الله تعالى وسلم يا له يجاور ينا اعتكافي، ma'ana a cikin goman ƙarshe na Ramadan, wa yaqulu, yana cewa taharraw lailatal qadri fil ashr al awakhir min Ramadan. Taharraw, kardadi lailatul qadri a cikin goman ƙarshe na Ramadan. Shine mutabaqar watan wannan yujawiru fil ashr al awakhir min Ramadan. To shine mutabakarsa yujawiru fil ashr al awakhir, domin ana magana ne akan taharri wata lailatul qadri fil witri min al ashr al awakhir. Zaka sai ce taharru lailatul qadri fil ashr al awakhir min Ramadan, neman lailatul qadri a cikin goma ƙarshe. To shine muqama masa da wannan littafin to.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان ليلة القدر في تاسعة تبقى، في سابعة تبقى، في خامسة تبقى. تابعه عبد الوهاب عن أيوب.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال: التمسوها في الأشهر الأواخر من رمضان ليلة القدر في تاسعة تبقى، في سابعة تبقى، في خامسة تبقى. الإمام البخاري في موسى بن إسماعيل التبوذكي يا تدم قال حدثنا وهيب، يجي وهيب يا تدم عن عكرمة، يا كربو دغ عكرمة، عن ابن عباس، شي kuma daga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Allah yadda da ɗan da uban, annan nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam qala, Abdullahi ibn Abbas ya ce da Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisuha fil ashr al-awakhir min Ramadan Lailatul Qadr. Ku neme ta a cikin watan goman ƙarshe na Ramadana. Wace ce? Lailatul Qadr. Eh, kaga dalilin za ka yi ta neman menene ke da wannan dalilin da iltamisuha, saboda sai da lamiri ya gabata sannan aka zo da suna zahiri wanda lamiri zai koma. Ka saba da suna zahiri ya gabata ko abin da za a kawo lamiri sai gabata, yadda in lamiri ya zo dama wanda lamiri zai koma gare shi ya gabata. To nan sai lamiri ya gabata shi ne farko. Iltamisuha fil ashr al-awakhir min Ramadan Lailatul Qadr. Irin fasawwahunna ana da ina lamirin hunna zai koma da ce sab'a samawati, fasawwahunna sab'a samawati, faltamisuha Lailatul Qadr, faltamisuha Lailatul Qadr. Yace watan tasi'atin tabqa, ma'ana daren 21, daren 23, daren 25. Tasi'atin tabqa, sabi'atin tabqa, sannan watan khamisatin tabqa. Aka ce tasi'atin tabqa shine daren 21, sabi'atin tabqa daren 23, khamisatin tabqa kuma daren 25. To. Tabahu Abdul Wahhab, Abdul Wahhab tabahu. To haka ne ko?
Mu ba mu da shi.
Akwai shi tabahu da amma gaba yake.
Muna aje shi.
Mu can ya kawo shi, kuma nan inda ya kawo muku shi ya daidai. Saboda mu sai da yake tare can bacci ya ce حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم عن أبي مجلد وعكرمة قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي في العشر، هي في تسع يقضين أو في سبع يبكين. هكذا يعني ليلة القدر. To sannan sai ce tabahu Abdul Wahhab an Ayyuba. To sai rikita, saboda za ka ɗauka wannan mutaba'a ta wannan hadisin ce wanda aka kusa da shi, ba kuma ita ba ce. Yadda dai aka kawo shi can din, to can yake. Tabahu Abdul Wahhab an Ayyuba. Abdul Wahhab al-Thaqafi tabahu ya yi wa Wuhayb mutaba'a. Kaga ainihin an kawo حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب، حدثنا وهيب. To wannan wato shi ko Wuhayb daga wa? Ayyubu Sakhtiyani. Daga Ayyubu Sakhtiyani ya ce حدثنا Ayyubu. To wannan riwaya ta Wuhaybu daga Ayyubu Sakhtiyani to tana mutaba'a. Wace ce mutaba'a ta? Shine riwaya Abdul Wahhab al-Thaqafi. Shi ma Abdul Wahhab al-Thaqafi shi ma daga Ayyuba. Ya ruwaita daga Ayyubu as-Sakhtiyani. Kaga riwayar wannan riwaya ya ruwaito daga Ayyubu Sakhtiyani, wannan riwaya kamar mutaba'a ce daga riwayar ko ga riwayar wato Wuhaybu ta kan Ayyubu Sakhtiyani. Shi ma mutaba'a. To in an lura watan wannan mutaba'a ai babu isnadinta. Ina riwayar Abdul Wahhab al-Thaqafi daga Ayyubu Sakhtiyani har yi ba ƙarshen riwayar babu ta. To kaga an yi ta'liqi kenan. Aka ce Imam Ahmad da Ibn Abi Umar a musnadai ma sun kawo, sun yi wasu wannan riwaya, ma'ana sun kawo isnadin ta tiriyan tiriyan. Na'am.
حدثنا عبد الله بن أبي الأسود حدثنا عبد الواحد حدثنا عاصم عن أبي مجلز وعكرمة قال ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي في العشر الأواخر، هي في تسع يمضي أو في سبع يبقي، يعني ليلة القدر.
حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم في تسع يمضين أو في سبع يبقين، يعني ليلة القدر. Ku yabqina ce ko yabqaina? Yabqaina. Shi ya fi fasaha. الإمام البخاري يجي عبد الله بن أبي الأسود يا من تدمو قال يجي حدثنا عبد الواحد، عبد الواحد يا من تدمو قال يجي حدثنا عاصم، عاصم يا من تدمو عن أبي مجلز، مجلز يجي وإكرمة لكم إكرمة. Kaga nan in an lura mutum biyu ne, watan shi Asimu ya karɓa da gare su. Haddasana Asimun, Asim shi kuma an Abi Mijlazin wa Ikrama, ya karbo daga Abi Mijlazin, wannan riwayar za a kawo wannan hadisin ne, kuma ya karɓa daga Ikrama. Kaga daga mutum biyu. To su mutum biyu ɗin nan, Abi Mijlazin da Ikrama, dukkan su sun karɓa daga Abdullahi da Abbas. Su biyu dukkan sun karɓa daga Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya, ita lailatul qadri, Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye ta fil ashri, a cikin goman ƙarshe. Hiya fi tis'in yamdin, watan ita a cikin tis'in, watan tara, yamdin, waɗanda suka shuɗe. Ma'ana abin da ake nufi tara da suka shuɗe daga cikin goma ƙarshe ba. Kaga an ce tara ta shuɗe kuma cikin goma ƙarshe, 29 ne, 29 ne, shi ne ma'ana daren 29. Aw fi sab'in yabqin, ko kuma cikin sab'in yabqin, wato shi ne daren 27, daren 27. Ya fi lailatul qadr, abin da ake nufi lailatul qadr duka cikin kwanukan da ake neman ta ne. Riwayoyin duka za ka ga sun harhaɗa, wasu su kawo su tun daga 21, 23, 25, 27, 20 da tara. Wasu kuma za ka ga wasu aka ambata, ba a ambaci wasu ba.
وعن خالد عن عكرمة عن ابن عباس التمسوا في 24.
وعن خالد بن عكرمة بن عباس التمسوا ب 24. وعن خالد هكذا ما أرويت لك خالد الحذاء عن عكرمة دقى عكرمة.
قال عبد الوهاب عن أيوب. قال عبد الوهاب عن أيوب.
تابعه عبد الوهاب عن أيوب وقال
قال.
To munan da taba'a ya ce shi ne wanda aka gabata da wanda mahallin shi nan yawancin sojoji sun kawo shi nan, amma can ne ya fi dacewa, domin riwaya da ya ce ma ta ba abu, to dama kana zuciyarka za ta koma kan riwaya ta gabata. To riwaya ta gabata ita ce hadisana Musa bin Isma'il qala hadisana Wuhayb an Ayyuba qala hadisana Ayyub, ko to wannan riwaya ce ta Wuhayb qala hadisana Ayyub, to ita ce ke yake cewa ta yi mutaba'a gaba ga Abdul Wahab. Da mai ce ta ba Abu Abdul Wahab, a Abdul Wahab ne riwaya ta yi mutaba'a da ta Wuhayb.
عن أيوب.
Ta ba Abu hudin nan ko Wuhayb yake. Abdul Wahab ta ba Abu ya yi wa Wuhayb mutaba'a na riwayar sa'an Ayyuba daga Ayyub Sakhtiyani. Kai shi ne bayanin da ya gabata kenan. Amma cewa qala Ayyubu ta qala Abdul Wahhab, Abdul Wahhab ya ce an Ayyuba, ka bai bayyana da mutaba'a ba ce, duk da mutaba'a ce kuma an faɗi wasu wannan mutaba'a. Imam Ahmad ya wasu ta a musnadinsa, mana ya kawo isnadinta. To babu
وعن خالد عن عكرمة.
Wa an Khalid, an karbo daga Khalid al-Hazza, an Ikrama, daga Ikrama, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, ya ce iltamisu, ku nemi da Fi 24 a daren watan 20 da watan huɗu. Ma'ana aka ce ana gobe 24, to ran 23 kenan, daren 24.
Yawa ta saba ma wancan rawayo.
Ta saba wancan riwaya.
باب رفع معرفة ليلة القدر لتلاحي الناس.
Babu rafi'i ma'rifati lailatul qadri li talahin nas. Wannan babu na magana akan, ko zai yi magana akan ɗaukake sanin, babu raf'i ma'rifati Lailatul Qadri, wato babin da zai yi magana akan ɗauke sani ko takamaiman daren Lailatul Qadr.
نعم. نعم.
A ɗauke ba ita ne daren Lailatul Qadr ne ake ɗauke ba, a sanin shi da sanin takamaiman daren shi aka ɗauke, sai zan an mantar. Saboda me? Ya ce litalahin nasi, saboda watan talahin nasi husumar wasu mutane ne, wasu sahabbai ne suka yi jayayya. Ko da manzo Allah yake fitowa, ya fito da zumma da azamar zai faɗa mutane ga daren Lailatul Qadr, ga ranar, sai ya ga suna ta jayayya, suna ta jayayya, suna husuma. To wannan husuma sai ya ɗauke masa hankali. To ko da ake gama sasanta su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma mantar da ni, eh, an mantar da ni ma saboda waɗannan da ke husuma ɗin nan. To babin ɗauke saninta, wasu kuma suka ce a'a, an ɗauke sukutun magaran da aka ɗauke sukutun da Lailatul Qadr a wannan shekarar ma ba saukar da ita ba saboda husumar waɗannan bayan Allah guda biyu.
نعم.
Wasu ce shi ne ma'anar rafi, kamar yadda za mu ji a cikin riwaya.
نعم. حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا خالد بن الحارث، حدثنا حميد، حدثنا انس عن عبادة بن الصامت قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم ليخبرنا بليلة القدر، فتلاحى رجلان من المسلمين فقال: خرجت لأخبركم بليلة القدر، فتلاحى فلان وفلان ورفعت، وعسى أن يكون خيرا لكم، فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد قال حدثنا انس عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: خرج النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ليخبرنا بليلة القدر، فتلاحى رجلان من المسلمين فقال: خرجت لأخبركم بليلة القدر، فتلاحى فلان وفلان فرفعت، وعسى أن يكون خيرا لكم، فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة. الإمام البخاري رحمه الله يجي محمد بن المثنى تدم قال حدثنا خالد بن الحارث، خالد بن الحارث يا تدم قال حدثنا حميد، يجي حميد يا تدم قال حدثنا أنس، أنس يا تدم عن عبادة بن الصامت، شيخ ولد عبادة بن الصامت قال يجي خرج النبي صلى الله تعالى وسلم ليخبرنا بليلة القدر.
آمين.
وترانا من الله صلى الله عليه وسلم يا fito don ya ba mu labarin Lailatul Qadr, fatalaha rajulan min almuslimina, sai wasu mutane daga cikin musulmi, ma'ana mazaje guda biyu, mutum biyu daga cikin musulmi, fatalaha, sai suka yi ta kusuma, suka yi ta jayayya, sai rigima ta kaure tsakanin su. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kharajtu li ukhbirakum bi lailatul qadri. Ko da na fito ɗin nan fa ina da azamar in faɗa muku Lailatul Qadri, in ba ku labarin Lailatul Qadri. Fatalaha rajulani, shine
نعم. فتلاها فلان.
fatalaha fulanun wa fulan, da wane da wane sai suka yi ta husuma, wane da wane nan. Wasu malamai sun ce Abdullahi ibn Abi Hadrad ne da Ka'ab ibn Malik. Abdullahi ibn Abi Hadrad da Ka'ab ibn Malik su ne rigima ta sarki tsakaninsu, da daga sauti da jayayya da husuma mai tsanani. Ko da manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam ya tada su cikin wannan hali. To wannan hali da yanayin da ya same su sai ya ɗauke masa hankali.
Sai koma ta kansu. To shi ne yake cewa fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at, sai aka ɗauke saninta. Kaji shi zai yi muɗabaka da tarjamar da Imam Bukhari aka yi. Da zo sun ce farufi'at gaba ɗaya wannan shekarar sai aka ɗauke daren Lailatul Qadr ma ba ba. Duk komi an shirya za a saukar da ita, farufi'at. Wasu suka ce an ma saukar da Lailatul Qadr, amma rufi'at sai aka ɗaukake ta. Sirrin da ke cikin daren sai aka ɗauke shi. Dama sirri ne tsakanin Allah da bayansa, shi ne ma'anar wasu tajalliyatu ne, fuyudatu rabbaniya waɗanda suke sauka a cikin wannan daren. To sai aka ɗauke. Wasu suka ce a'a, ba aka ɗauke daren gaba ɗaya da sirrin da ke ciki ba, a'a, ma'arifatu, sanin daren ne sai manzo Allah sai ya mance, an ɗauke wato sanin. Kuma wanda suka fassara wannan sai suka ce shi zai yi muɗabaka da watan tarjama, domin tarjama cewa ta yi babu raf'i ma'arifati, ba babu raf'i Lailatul Qadri ba, babu raf'i ma'arifati, sanin ne aka ɗauke ba daren
نعم. نعم.
ba. Sai farufi'at, sai aka ɗauke watan sanin, farufi'at, sai aka ɗauke ma'arifatu. Wa asa an yakuna khayran lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ƙauna, ina fatan wato an yakuna khayran lakum, wannan ɗaukewar rashin sanin takamaiman daren ya zama alkhairi. Domin me? Domin za a yawaita ibada ta nema. Yau da an san takamaiman daren, kowa sai ta tashi ta bacci, kowa ya ci gaba da hidimomin shi. Amma rashin sanin takamaiman daren zai sa a yi ta laluri, yau a yi, gobe a yi, duk sai a kara da goban da neman Lailatul Qadri. To kara da goban da neman Lailatul Qadri alkhairi ne, domin aikin da za a yi na neman ta alkhairi shine ma'anar wa asa an yakuna khayran lakum. Wasu ka ce an yakuna ɗin nan ay iltimasuha, neman ta a cikin kowane lokaci ana fatan ya zama alkhairi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son alkhairi ga bayansa, don haka yake son wato yawaito alkhairi, yawaito alkhairi. To kaga nan ma mudabaqa zahira ce cewa fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at. Fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at. Akwai maganganu da yawa akan wata rafin nata ko kuma ɗauki sani.
فالتمسوها في التاسع.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faltamisuha fi tasi'ati was sabi'ati wal khamisa, ku nemi ta Lailatul Qadri fi tasi'ati, daren 29, was sabi'ati, da daren watan 27, wal khamisa, da kuma daren 25.
باب العمل بالعشر الأواخر من رمضان.
Babu al'amali fil ashri al-awakhir min Ramadan. Wannan babi na magana ko zai yi magana akan watan girma da muhimmancin aiki a cikin goman nan na ƙarshe na Ramadana. Goman ƙarshe na Ramadana ibada na da tsananin muhimmanci a ciki. To babin ƙoƙari da falala da kuma muhimmancin jajircewa da yin ibada a cikin goma nan na ƙarshe na Ramadana. Shi na Imam Bukhari rahimahullah ya aka da wannan babi a kai.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن أبي يعفور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله.
حدثنا عبد الله بن عبد حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي يعفور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة Sannan watan Abin Duha, shi kuma Muslim ibn Salih ko Subai, Muslim ibn Subai shi ne sunan Abu Duha. An Masruqin, kaga watan an ana tarin jaya a cikin isnadin. An Abi Ya'fur an Abi Duha an Masruq an Aisha, an ana ta zo wuri huɗu. A wani anha qalat, tace kana Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama idza dakhala al-ashr, in goma nan na ƙarshe sun shiga, shadda mizarahu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai daura izarinsa, ma'ana gyautarsa. To cewa shadda mizarahu, malamai sun yi mai fasarori da yawa. Wasu suka ce kinayatun an tarki an-nisa aw ijtinabin nisa, kinaya ce ta nisanta iyali. Idan wannan goma na ƙarshe suka shigo, Annabi sallallahu ta'ala sallam shadda bi izaru, yana kaurace wa iyalinsa, mana da kwantawa. Aka ce shadda bi izaru dai kinaya ce kan ƙarin ƙoƙari da ijtihadi bisa ga wanda ake kai. Shadda bi izaru zai wato ta ƙwaƙwahe ya ɗaura gyautunsa saboda aiki wurjanjan, ma'ana ba hutu a cikin watan ashirin da wafa goma ƙarshe. Duk abin da Annabi sallallahu ke yi na ibada sai ya lokaci yana ƙara shi. Don haka wannan lokacin babu komi sai kawai shagaltuwa wato da wannan ibada a cikin wannan. Za ka shi ne ma'anar shadda mai zarahu, mai zarahu ai izarahu, kamar milhafu da milhafu, milhafa, milhafa, milhafatu barko ko abin lullubi, lihafu. To irin shi ne izaru, kaga lihafu, mi'izaru, milhafu, milhafatu, duk ma'anarsa ɗaya. Da izaru da mi'izaru da ɗaya ne. Wa ahya laylahu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in goma ƙarshen da suka shigo, ahya, yana raya lailahu, daransa, ma'ana gabaki ɗaya, gabaki ɗaya da ba hutu. Wa aiqaza ahlahu, kuma yana tayar da iyalinsa su tashi su samu nasu rabo a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Aiqaza ahlahu. Da haka abin da ake so duka waɗannan abubuwa da muke ita karantawa, wata ya zamo ana ƙoƙari ana ɗabbakawa. Ya zama ana ƙoƙari ana ɗabbakawa. Ga falalar da ke ciki kuma ga falalar koyi da Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, falalar koyi da Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka waɗannan goma wato na farkon Zulhajji suna da falala kamar yadda waɗannan goma da muke magana a kan suna ƙarshe na Ramadana suna da alfarma, suna da falala. Da haka a shagaltu da ibada, a shagaltu da azumi, a shagaltu da karatun Alƙur'ani, a shagaltu da askaru a cikin waɗannan goma da muke ciki na farko na Zulhijja, wanda Allah subhanahu ta'ala yake rantsuwa da su a cikin walayalin ashr. Walayalin ashr, layalin ashr ɗin nan su ne waɗannan goma na Zulhijja. Abin da yasa aka kawo shi ne munasaba. Ana magana kan goma ƙarshe na Ramadana da muhimmancinsu, sai kuma ya daidai da goman farko ne na Zulhijja. To kaga duka tunda kwanuka ne masu alfarma, kwanuka ne masu muhimmanci, ibada na da tsananin tsada a ciki. To don haka ake son yin yawaita yin azumi a cikin waɗannan kwanuka da kuma raya dararen waɗannan kwanuka kamar yadda waɗancan suke da alfarma da azuminsu da raya su da ibada.
Saura kwata aka fara.
To, saura kwata.
Aka fara ba. Minti 40 muka yi.
To ai saboda a samun ma ashba da yanzu 9:30.
Eh.
Na. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون